Da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Report 24, inda kamar yadda kuka saba mukan kawo muku abubuwan da suke da jiɓi da harkokin yau da kullum daga nan gida Najeriya, nahiyar Afirka da ma dai duniya baki ɗaya. A wannan rana za mu kalli batun da yake da jiɓi da harkar wasanni musamman a nahiyar Turai kenan, inda kuma kamar yadda kuke gani a gefe na ina tare da shahararre kuma fasihin mai fashin baƙi a nan gida Kanon Dabo, matakin ƙasa Najeriya, nahiyar Afirka har ma dai da duniya baki ɗaya, wato Jabir Hassan, wanda tare da shi za mu yi kallo akan wasannin da za a fafata a wannan yammaci a gasar zakarun nahiyar Turai, inda manya-manyan ƙungiyoyin da suka yi shuhura a duniya ake kallon su a matsayin kamar wani allon rantsuwa za su fafata a wasanni yau wanda zai tantance ƙungiyar da za ta tsallaka mataki na gaba. Malam Jabir, barka da shigowa cikin wannan tasha tamu.
To Malam Kamal, jama'a masu kallon mu, barka da wannan lokaci.
Malam Jabir, za mu fara yin kallo akan wasan da ake ganin na ɗaya daga cikin wasannin da zai iya nuna makomar ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Za ka iya kallon kowace ƙungiya a matsayin cewar kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an zo gidanta an buga mata kunnen doki 2-2, yayin da a wannan rana za ta tafi filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a birnin Munich kenan, inda za a fafata wasa na biyu wanda daga wannan wasa ne la shakka a yau dole sai ƙungiya ɗaya ta yi adabo da wannan gasa. Bari mu fara kallon ƙungiyoyin guda biyu kowacce a yanayin da take a ciki. A matsayinku na masu kallon al'amuran ƙwallon ƙafa, kuke nazartar shi ta ɓangarori da dama. Ya aka kalli wannan wasa?
Eh, wasa ne mai cike da ƙalubale kuma wasa ne da zai ƙayatar. Kaga wayannan abu biyu kuma da ka ce kunnen doki aka yi a wasan farko, sai dai in ce ma kunnen dawakai.
Na'am.
Guda biyu kenan.
Na'am.
Inda ka san kunna aka yi.
Eh, shi wannan guda biyu ne.
Guda biyu ne.
Na'am.
Sai dai dokin irin babban doki ne.
Na'am.
Amma wasa ne da zai matuƙar ƙayatarwa. Dalili shine wasannin ƙarshe ake bugawa kafin wasan ƙarshe. Duka daga kowane ɓangare.
Na'am.
Jiya mun ga abin da ya faru, za ga an buga ƙayatacciyar ƙwallo Barcelona da PSG. Duk kana sa rai ka ga irin wannan wasannin a wasan ƙarshe, amma yanzu ci gaban da ƙwallo ta yi da kowa za ka iya ganin cewar yana da kyau, ana samun wasan ƙarshe ma kafin lokacin ƙarshen. Da haka wannan ɗaya ne daga ciki wasan ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal da Bayern Munich. Idan ka duba duka ƙungiyoyin kafin wannan lokacin, za ka yi tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na da dama. Amma abin da ya faru da Arsenal a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, tuntuɓen da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wannan naƙasin ne abin da zai janyo ta mu kalli cewar za ta samu matsala. Dama ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta riga ta yi sallama da gasar Bundesliga.
Ta gama
Wannan shine abin da take kallon cewar ina za ta iya yin nisa. Na biyu ko mai horarwar ya amsa cewar ko me ya faru ya yi sallama da ƙungiyar.
A ƙarshen wannan kaka
A ƙarshen wannan kaka. To kaga akwai abubuwan duba da cewa zai so ya ƙare a mataki mai kyau. Kuma in ka duba ɗan tarihin baya, Arsenal a cikin shekara 14 bata zo wannan matakin kusa da na ƙarshe ba. Kuma Arteta yana so ya kafa tarihi, sai dai ya yi rashin sa'a bai zo a lokacin da zaka ga cewar ƙungiyar na ƙoƙari ba.
Duk da abin da suke yi a yanzu.
Eh, ai wasa ɗayan nan zai taɓa tunanin, saboda a mako ɗaya zaka iya rasa abu biyu. Yanzu zaka iya cewa gasar Premier League sai dai abin da suka gani.
Kamar sun yi tuntuɓe mai tsada.
Eh, za ta iya barin su. Sai dai kuma bamu san me zai faru a cikin wasa shida ba. Amma a gasar nahiyar Turai ita ma dama ce da su fita ko su tsaya. Da haka abin da ya faru a wasan farko cewar a wannan wasan sai ɗaya ta samu nasara sannan ɗaya ta yi gaba. To sai ka duba kuma tasirin gida na ƙungiyar ta Bayern Munich. Magoya bayan ta su fi yawa, tarihinta a gasar ya fi yawa, da 'yan wasanninta za ka iya ganin cewa akwai Sun fi na Arsenal ƙwarewa.
ƙwarewarsu.
Amma ba shi ya nuna cewa kawai ka ɗauka ka ce Arsenal sun yi rashin nasara ba, sai an buga bayan minti 90. Amma wayannan abubuwa su ne abubuwan da za ka kalla ka ɗora cewa ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich na da ɗan wani abin da tafi ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal.
Na dama.
Na dama. Gogewa ta mai horarwa ya taɓa lashewa 'yan wasannin, kusan 'yan wasa da yawa duk sun san daɗin lashe gasar nan. A ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal in ka cire, ba na jin cewar ma da nake kallo ba mutum ɗaya da ya lashe gasa.
A gasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta
Arsenal. Babu guda ɗaya da ya taɓa ɗaga gasar. To kaga duk abin da baka taɓa yi ba sabon abu ne a gurinka. Sai sa muke ganin cewa damar ga Arsenal ba ta da yawa a yanda muka ga abin a takarda. Amma kuma abin da zai faru an jima ba mu san shi ba. Da haka watakila abin mamaki irin wanda ya faru jiya ya faru yau. Amma dai dole tun da fashin baki ake sai ka kalli cewar damar Bayern Munich da wayannan dalilan ya fi. Amma Arsenal na da damar cewar tunda sun samu tuntuɓe a can, Bari su yi. Sai yasa nake so in ga ya Arteta zai canja ƙwaƙwalen 'yan wasan. Saboda kowa da damuwa a ransa.
Daga rashin nasara da damuwa ya zuwa karsashi.
Da cewar a mako ɗaya za mu rasa abu biyun da muke shekara ɗaya muna nema. To ya za su yi? Za su tsaya ne su ce to bari mu dage a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, ko kuma shi kenan kawai bari mu tsaya a gasar nahiyar Turai? Wanda shine tunanin da zai musu. Kuma 'yan wasannin nan dai ba za ka sa 11 nan ka ƙara sa 11 nan ba. Dole sai ka yi sauyi. To in ka yi sauyin zai kai ƙarfin kowanne ya kai a samu abin da ake so. Shi yasa nake ganin suna da naƙasu. Bayern Munich dama sun sallama da Bundesliga, za su iya buga wannan wasan duka wasannin Bundesliga 'yan benci su ta bugawa.
Saboda haka duk ƙarfinsu ga baki ɗaya Yana kan wannan wasan a yau.
a yau ne. A yau ne. Kuma in ka duba tarihin Harry Kane a Arsenal, in ya haɗu da su sai ya leƙa su. Kuma ya leƙa su a can ma. To kuma ga shi abin da ya kawo shi gasar Bayern Munich kai don ya lashe kofi. Kofi biya ya adaba da shi, wannan ne kofinsa na ƙarshe.
Wanda yake ganin dama zai iya yin wani abu.
Zai iya wani abu. Da haka wasa ne na gaya ma wasan ƙarshe kafin wasan ƙarshe.
Idan za mu kalli abin a takarda, kila ba za mu ce ga kai hasashe abin da zai faru ko nawa da nawa ba, amma dai a misali mu yi amfani da abin da ake cewa kamar percentage. Kamar ya kake ganin alƙaliman wasanni, kila kaso nawa Bayern Munich suke da shi, kaso nawa Arsenal suke da shi a samun nasara a wannan wasa ne?
Eh, gaskiya a maganganu na ga akwai kafafen da na yi magana cewar duk ƙungiyar da take gida a yau a wannan wasan na ga ta fi dama. Saboda ƙaddara ma 11 kowa ya sa, to magoya baya su kuma kaso nawa za ka ɗora musu? Za ka iya cewa rabin kaso. To ƙungiya za ta buga da kaso 11.5. Duk da ana iya samun nasara akan mutum. Amma kamar yadda ka faɗa, kaso 60 yana ga ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich. Arsenal ta karɓa 40. Sai dai wancan abin namu na ba ɗaya ne a tara da ɗaya biyu ba. Shine mu abin da yasa muke jin daɗin ƙwallon ƙafa. Mu daɗi ma muke ji mai hasashen ya juya mana.
Ya zama kuma kun samu ƙalubale.
To ai ita ce ƙwallon ƙafa.
Kar ya zama ilimi da bincike.
Yawa, kar ya zama to cewa kullum kawai mutum ya nutsu, duk da ana nutsuwa cewa in ka faɗa zai tabbata, amma kai ma kana ƙara ɗora mutane cewa duk da faɗarka kai ma kana sa ran wani abin mamaki, in kuma ya tabbata dama zato kake da tunani kuma ya tabbata.
To bari mu kalli wasa na biyu da za a fafata a wannan yammaci na rana ta Laraba kenan da misalin ƙarfe 8 na yammaci. Babban wasa ne wanda shi ma iya cewa wasan ƙarshe ne kafin wasan ƙarshe. Mun ga abin da ya faru a filin wasa na Santiago Bernabeu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City. Wasa 3-3 aka tashi, an zazzaga ƙwallaye, an yi bal kamar ba za a daina ba. Yau sati ya zagayo, za a sake maimaita wasa a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda wannan wasa shi ma dole yau sai wata ƙungiyar ta samu nasara akan wata domin ta matsa mataki na gaba. Manchester City, kar ka manta, ita ce take kare kambunta a wannan gasa. Kuma ga nauyin da yake akan ta na jagorantar ragamar teburin Premier na ƙasar Ingila. Ya ka kalli wannan wasa na yau? Madari tana da dama a La Liga, tana jan ragamar teburi, sannan a wannan ma tana da dama domin har yanzu ba a cire ta ba. A iya cewa dawakan na yau suna da matuƙar gudu sosai. Amma a ɓangaren fashin baƙi, ya kuka kalli alƙaluma?
Eh, alƙaluman na wannan wasan na da yawa. Duk wanda zai ma lissafin dama yana tunanin sakamakon da zai faru a gidan Real Madrid shine abin da zai haska wasan.
Wasa na gaba.
Wasa na gaba, saboda sun riga sun buga, na ɗan fara fahimtar ka, duk da dai a baya a shekara 3 a jere duk sai sun haɗu. Za ga akwai shekarar da Madrid ɗin suka cire Man City, suka je suka ci Champions League ɗin. Shekara ta gaba City suka cire Madrid ɗin, suka je suka lashe gasar. Kuma a yanzu ma kar mi riga malam masallaci, kofi yana layin nan.
Duk wanda ya cire wani a yau.
Eh, da alama dama tun kafin farkon gasar irin mu mun yi hasashen cewa Real Madrid, Manchester City, Bayern Munich, wayannan ukun, har ma Arsenal, ƙungiyar lafa ta Atletico Madrid, su biyar, ana sa ran ɗaya ya lashe. Amma fa kullum sai mun ɗora a ƙarshe na bakwai abin mamaki wanda ni ban san shi ba. Kowa ma bai san shi ba, zai iya zuwa wace ƙungiyar da baka taɓa bata ba, yanzu misali kamar Dortmund. In suka lashe ba wanda ya ce To irin wannan abin yana faruwa, amma ga abin da ya fi faruwa alƙalima, wayannan ƙungiyoyin sun fi dama.
ba na akwai wanda ya bata dama.
Da haka wasa ne da zaka ga cewar tarihin masu horarwa yana ciki. Kowa ya lashe gasar nan kusan sau uku, Guardiola yana da uku, Ancelotti huɗu. 'Yan wasannin nan kaf na ƙungiyar ta Real Madrid banda Bellingham, ba na jin sai sababbin da suka zo a wannan kakar. Kowa daga mai uku, huɗu har da mai biyar ma.
Duk sun san daɗin
Sun san daɗin ta, wani cewa kai ma ya raba ya koma da wani zai koma da wani. Haka ma ga Man City wacce shekara sun lashe.
Kuma duk suna da tarihin sa.
Yau ba su yi nisa da sanin daɗin gasar ba. Kuma kamar yadda ka faɗa, ga ƙarin karsashi, gasar Premier League yanzu a hannunsu take.
A hannunsu take.
Ga gasar FA, za su iya ƙara maimaita kofi uku irin wacce suka yi wacce shekara. Da haka Madrid kuma a La Liga Za ka iya cewa lokaci ake jira A bata kofi.
A bata kofi.
Haka kowa yana cikin karsashi. Amma ga wasan da muka gani daga farko cewar ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid in dai za ta samu 'yan bayan Man City ba za su tare gida ba irin masu gudu. In Walker yau zai buga, to Vinicius zai samu matsi saboda in ya taka zai taka.
Walker yana da gudu shi ma.
Kowa yana da gudu. Amma idan aka samu akasin haka, kamar abin da ya faru a wasan baya, irin su Akanji ne, su Ruben Dias ba su da gudun Rodrigo da shi da ɗaya ɗan uwansa Vinicius. To kaga a nan za ga Madrid na da dama a wannan ɓangaren. To amma in ka dawo ga Man City, ko da wa za ta yi ta za ta mamaye wasa. Saboda haka ƙungiyar aka gina ta.
Haka tsarin salon buga bal ɗin yake.
Kuma wanda ya mamaye wasa ya fi damar ya sa ƙirƙiri dama.
Ta cin bal.
Eh, sai dai kuma ga Erling Haaland bai taɓa cin Real Madrid ɗin ba. Ga kuma abin da yake tsakaninsu da Rudiger. Da haka sai yasa na ce ma wasa ne da abubuwa da yawa za su faru. Amma City a gida shi ma kamar wancan wasan ne, suna da ɗan ƙarin wani abin da za su yi. Amma kuma ka san an ce idan an yanke ka ɗaya, to za ka so na biyun ka san cewar zafin ciwon.
Domin ka kiyaye.
Domin ka kiyaye. Sai yasa muke ganin cewar Madrid tarihinsa a gasar nan ba za ka iya ɗauke shi ba. Duk yanda ka cire su sai ka kalli cewar Madrid Madrid ce. City kuma tana lokaci. Da haka wasa ne Eh, wasa ne mai wahalar ka kira cewar mutum ɗaya ya lashe.
Wato mai laya ne da mai zamani.
Ko da ku za ka lashe, za ka ji a jikinka. Amma dai kullum kana sa ran cewar kuskure ɗaya, kuskuren mai horarwa, kuskuren alƙalin wasa ko hukuncin alƙalin wasa ko kuskuren wani ɗan wasan ya ƙi amfani da damarsa, duk zai iya sabbaba wata ƙungiya ta fice daga wannan gasa. Da haka wasa ne da duk wanda ya fi amfani da damar da ya samu ya fi yiwuwar ya wuce zuwa zagaye na gaba. Amma kullum ina kallon a gasar nahiyar Turai wanda yake gida yana ƙara samun tagomashin magoya baya.
Magoya baya.
Da haka wannan hasashen ko kuma ko da baka tambaya ba a ƙarshe, wannan ba zai zama irin wancan ba. Manchester City na da kaso 50.1.
Ɗaya kawai.
Eh, ko 50.1. Madrid na da kaso 50.
To fa.
Eh, kaga 50-50 ne, amma da bayan 50 ɗin an yi ɗigo.
To me zai hana sai kaso 51 da kaso 49?
Ai dole sai ɗaya ta fita. Saboda a yanda suke a sikeli Nauyin su ɗaya.
Nauyin su kusan ya zo ɗaya.
Sai yasa na ce ma duk wanda ya wuce gaba a shekara 2 shi ya lashe gasar. Kuma yanzu duk wanda ya gaba ana kallon cewa zai dangana zuwa wasan ƙarshe. To da haka ba za ka iya kallon cewar ka ba wata maki akan wata ba. Da haka wannan ne zai raba su. Da haka ina ganin ɗigon shine bambanci a wannan wasa na yau. Amma dai wasa ne duk yanda ka kira ɗaya, to wancan ko kana son ƙungiyar ka gaskiya ka je ka kalla har sai an buga bayan minti 90.
Sannan za a gane.
Sannan za ka san waye zai lashe. Amma ɗigon nan magoya baya, ƙarin karsashi, wancan wasan De Bruyne bai buga ba, yanzu zai buga kuma yana da tasiri. Bernardo Silva ya huta ƙarshen mako a cikin wasa huɗu da ya buga da Real Madrid ya ci ƙwallo huɗu. Kaga yana da tarihi a kansu. Haka su ma irin su Vinicius, Rodrigo. Sai dai tambayar ita ce, ɗan wasa Jude Bellingham wasa da ya buga da Man City wasan farko bai ƙoƙari ba. Dama ce a Ingila ya nuna cewar ya an zo garinsa zai abin da shekarar nan da yake zai nuna. Na gaya ma akwai abubuwan kallo. Kawai abin da za mu gaya masu kallon mu su tara Ƙarfe 8 kuma su jira, kuma an tashi daga wasan su ji kuma mu me za mu tofa.
Ƙarfe 8.
Amma dai a ɗan taƙaice kenan. Amma wasan dai Kamal zai ƙayatar, wanda bana jin za ka ƙi kallo, ni ma zan ƙi kallo, wanda ma yake kallon mu shi ma zai ƙi kallo, har da wanda yake ɗaukan namu shi ma na san ba zai ƙi kallon wannan wasa ba.
Insha Allah. To muna godiya matuƙa Malam Jabir da wannan lokaci naka da ka ba mu, kuma muna fatan lokaci zuwa lokaci idan muka nemi alfarmarka za ka dinga shigowa domin ka dinga ba mu lokacinka kana yin fashin baƙi ga ɗimbin masoyanka da suke a faɗin duniya baki ɗaya kuma suke jin daɗin yadda kake gudanar da al'amuranka.
Wannan insha Allah, kuma sai dai in gaya wa su masu kallon namu da su je su yi subscribe, su yi liking, wanda shi zai ba da dama can ɗin ya ƙarfi. Ni ma duk inda nake sai ka ce a guje zan to.
A ci gaba da samun ƙarfi.
Haka su ma sai sun taimaka wa pejin. Sannan ni ma in samu ƙarfin gwiwa, ana gama sai ka ce to
Eh, Malam Jabir, kai ma ga
sai in dan samu ƙarfin gwiwa ko ɗan lemo, to amma sai sun taimaka wajen suna so su subscribing.
Yanda suka dinga subscribing da liking shi zai tabbatar mana da cewa suna jin daɗin abin da Aka yi musu.
Kuma shi zai sa cewa su ringa ganin Malam Jabir.
To shi
Amma in ba su yi ba, ba sun ce ba sa son gani na ke. Da haka ƙalubale yana wajen masu kallon mu.
To muna godiya matuƙa, Malam Jabir. Masu kallon mu, a nan za mu dakatar da wannan sharhi na labarin wasanni daga nan tashar mu ta Report 24. Sunana Kamalu Umar Kurna, wanda tare muka tattauna da Malam Jabir Hassan, shahararre kuma fasihin mai fashin baki a nan matakin ƙasa Najeriya, jihar Kano, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Almajiri
Sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Muna godiya ga Malam Habu MD da ya bamu gudunmawa cikakkiya a daidai wannan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.